Saboda haka ahli sunna ya kamata ku san me kuke yi. Saboda haka abin da nake so mu ce yan uwana shine wannan abin na tsakanin sufaye da yan tatsine, wai me ya jawo shi? Abu biyu ne. Abu na farko, aqidan nan ta Mai Tatsine ta rushe manzancin manzan salama, amma ta wace hanya? Ta hanyar kiyayya da hadisansa da rushe hadisansa. Wannan ita ce aqidar Tijjaniyar ita kanta. Duk wannan Tijjaniyar da kaga bai yadda da aqidar masussuka ba, ko yana faɗa da masussuka, ko ya ce maka ai masussuka bai yadda da hadisai ba saboda haka baya kan shari'a, to wannan yaro ne a Tijjaniya, yaro ne, yaro ne a Tijjaniya, tasowa yake, tatata yake. Amma da zai je wajen manyan arnan, manyan bosa-bosan, da zai je wajen manyan bosa-bosan, za ku samu aƙidar nan ta masussuka ta raba al'umma da hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam, ita ce aƙidar duk wanda igana Tijjaniya. Duk wani wanda karanta Tijjaniya a littafi kuma iya da ita yadda ta zo mai a littafi, to za ka same shi baya da bambanci da masussuka wajen kore mu hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ai misali ya gudana cikin watan Ramadan daga Ibrahim Makari. Makari me ya ce akan hadisai? Yace hadisan na ma'aiki duka zato ne. Yawwa, hadisan na ma'aiki duka me? Zato ne. To kaga duk wanda ya ce zato ne da wanda kuma ya ce gaba ɗaya a aje su, kaga wanda ya ce a aje su ya ƙarasa karatun Makari ne. Shi Makari ya ce zato ne, to an umarce mu da mu riƙe zato, mu bi zato, sai ɗan tatsi ne ya ce dan haka mu watsar. Yawwa, Allah ya sa kun fahimce ni al'umma. Ma'ana aqidar nan ta tatsi ne ita ce dai duk tsinannu ne. Ina so ce muku duk wanda ka gani a Tijjaniya bai yadda da aqidar tatsine ba, to ba dan Tijjaniya ba ne ba. Amma cikakke dan Tijjaniya shi ma tsinan nan ne, yadda kaga yan tatsinan dukkan su taron tsinannu ne gaba ɗaya, suna rigima da hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Kuma na ba ku misali, ban ba ku da jahili ba, ban je na ɗauko maganar wani jahili daga cikin ɗariƙar Tijjaniya na ce masa aƙidar su ɗaya da masussuka ba wajen rushe hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam ba. Wa na ɗauko? Ba jahili na ɗauko ba, malami na ɗauko a ɗariƙar, shine Ibrahim Makari. Farfesa Makari yake cewa ai ga baki ɗaya hadisan nan na ma'aiki zato ne. ‘Yan uwa musulmi, wannan ya ce zato ne, wancan ya ce ku bassu. A dama zato ai in dai abu ya riga ya zama zato, to ce aka ce me? Zato ai babinsa ake ba addini ake, arna ne aka sani, iya tabi'una illa dhann, iya tabi'una illa dhann wa ma tahwa al-anfus. Ma'ana suna bin zato, amma suna ma'ana suna bin zato. Idan yan dariƙa suka zo suka ce ma Makari ya ce maka ai zato ne gaba ɗaya harkar zato ce. Idan Makari ya ce ma gaba ɗaya harkar nan zato ce, jama'a, idan ya ce ma gaba ɗaya harkar nan zato ce Makari, sai masussuka ya zo ya ce a bar zaton, dan Allah sai ka zo ka ce aƙidar masussuka daban ta Makari daban saboda ka raina wa masussuka hankali. Duk taron tsinannu ne, 'yan tatsine ne, babu wani wanda iya yarda da abu ma'aiki ko abu hadisan ma'aiki ko a aiki da maganganun ma'aiki alaihi salatu wassalam. Kowanne yana faɗa da su, kuma kowanne yana rigima da hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Babu kuma wanda yake so a bi hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. To bari in ƙarasa muku. Makar bayan ya ce zato ne, masussuka ya ce a bar zaton, muna tare, sai Makari ya ƙara cewa ko fa hadisi ya inganta to ba fa wai dole ba ne ba fa ai aiki da shi. Masha Allah, ko hadisi ya inganta ba dole ba ne ai aiki da shi. Kaga wannan maganar ita ce maganar Makar ko ba ita ce maganar masussuka ko ba ita ce maganar masussuka ba? Ita ce maganar masussuka, al'ummar musulmi, ita ce maganar masussuka. Saboda haka babu bambanci idan dai za a tsoron Allah tsakanin wa'annan 'yan tatsinan da su waɗancan rubabbun mutanen 'yan ɗariƙun sufaye. A ka kumanta ba yadda kaga yanzu masussuka yana taka wuyansu, suwa yake kwasa? Ya ishe ku izina. Zakzaky da izo, ko in ce maka Zakzaky da izo, suwa ikwasa? Daga ina ya kwashi mabiyansa? Daga sufanci.
Saboda su sufanci ne za ka yi maulidi, Allah ya yi jakai ne, su sufa ya ka Allah ya yi su. Inda ka Allah ya yi su ba su da kai. In dai za ka yi maulidi, to ko Trump ne, wannan Trump din yanzu, in dai da zai zo wajen maulidi Trump ɗin nan, to in Allah ya ƙi ɗari wallahi sai sun yabe shi, sai kuma sun ce mutumin kirki ne in dai zai zo wajen maulidi. Kaga dai baya sallah ko? Kaga dai arne ne ko? To a wajen ɗan ɗariƙa ya sha. Amma idan kai limamin Ka'aba ne, ko kai limamin masallacin Annabi sallama ne, in dai zaka ce shehunan nan, arnan shehunan nan, wa'annan ɗagutan ɗagutai ne, to in Allah ya yarda zai kafarta ka, zai ce ma maki maki, zai rigima da kai. Saboda haka wanda ita ce formular yan uwa musulmi. Saboda haka muna magana tsakanin wai yan ɗariƙun sufaye da yan tatsi ne, magana ake ta wai da gaske ne su sufayen sun yadda da hadisan ma'aikin alaihi salatu wassalam, ƙaulan wa fi'lan sun yadda da hadisan ma'aikin salama, har mu gano cewa ma akwai saɓanin tsakaninsu da 'yan tatsinan, ko ku ga baki ɗaya taron 'yan tatsinan ne. Wannan shine karatun da dole sai mun fahimce shi 'yan uwa musulmi. Saboda haka 'yan uwa musulmi, makari masussuka, ka sha hurumin ka masussuka. Abin da isa ka tafi wajen sufaye abu biyu ne mun sani. Abu na farko shine kana ganin yaya za ka yi ka rage adadin maƙiyanka, ka rage adadin masu maka raddi. Wannan kuma yana daga cikin siyasa. Lokacin da kake faɗa da mutane biyar suka taso ma gaba ɗaya za a yi kokawa, to sai ka nemi ɗaya ka ce ai kai in banda abinka ai muna tare da kai, in banda abinka kakanninmu ɗaya fa, ba wai dan ka fasa rigimar da shi ba fa. Maybe a farko ma kafin biyar ɗin sa haɗu lokaci ɗaya kana kai kake takalarsa, amma yanzu sai ka dakatar da rigima da ɗaya cikin biyar, sai ka ƙara samun wani ma sakarai haka, sai ka ƙara dakatar da shi, sai ka ƙara lalaba wani sakarai, sai ka dakatar da shi. To idan kai haka sai ya zama maimakon kai dambe kai rigima da mutum biyar, to yanzu ka rage mutum uku, ya rage ma saura mutum biyu. To shine abin da masussuka yake so ya yi. Ya za a ya rage 'yan ɗarikun sufaye, ya rage 'yan Tijjaniya, ya rage 'yan Kadiriya, ya rage su. In ya rage su daga cikin masu rigima da shi, sai ya zama cewa ahlus sunna ne a gabansa. Yanzu ya rage adadin yawan makiyan masu da kibau ɗin da za su zo masa a ƙarar da shi, ya rage adadin su. Wannan shine hikimar makari wa masussuka ta farko. To da ya tashi wajen ragewar, kaga dole ai ka duba waye soko. In kana so ka rage adadin makiyan, zaka yi rigima da mutum uku sun taso ma lokaci ɗaya, kana so ka rage yawan su, kaga ai ba za ka nemi mai wayan su da zai gane ba, ko kuma wanda shi ya san me yake, ya san kansa ba. Sai ka nemi wani shawaragi shawaragi, ka nemi wani shaka tafi haka. To shine masussuka da ya duba sai iga 'yan ɗariƙun nan su ne shashashai, su ne sokwaye, su ne waɗanda ba su san kansu ba balle su san waninsu da ba su ba. Sai ya ce kuna wane ba ma faɗa da ku, ba a san ku da faɗa ba, waɗanda nake faɗa da su waɗancan ne. Aka samu wasu yara a ɗariƙar Tijjaniya suka ce ƙarya kake yi, ba mu yadda ba, ba mu yadda da abin da kake ba. Wai da ta sai ya ce ko kun soke ni ko kun zage ni, ni babu komai, domin ba Tijjaniya ce ta koya muku haka. Jama'a kun gane wani rainin hankali? Wani rainin hankali fa, wani fim sosai. Masussuka anya ba Alinu ne shirya ma fim ɗin nan ba kuwa, saboda shi ne wanda ya iya fim masussuka. Amma wannan fim din naka iya wai wautar da sufaye, ka nuna cewa wai su 'yan zaman lafiya ne, baka faɗa da su, baka da matsala da su, ba za ka soke su ba, ba za ka taɓa su ba, wai dan ka aje su su daina faɗa da kai, ya zama saura ahlus sunna ne kawai a gabanka. Wallahi wannan fikirar ta nuna yadda ka raina sufaye, ta nuna yadda ka mai da su gaulaye, ta nuna yadda ka mai da su waɗanda ba su san kansu ba. Amma abin mamaki shine su ba sufayen sun gamsu. Bari mu je gaba. Wannan shine hikimar masussuka ta farko jama'a. Hikimar masussuka ta biyu ta ƙoƙarin faɗin wa'annan lafuza da ƙoƙarin daidaita yanayi da ƙoƙarin tahdi'atul jaw, dan ya zama wato yanayin ya daidaita cewa kawai da ahli sunna kawai zai faɗa, ya zama wancan yanzu ba faɗa suke da shi ba. To wannan hikimar da masussuka yi Hikimarsa ta biyu bayan mayar da su shashashai da ƙoƙarin rage adadin abokan faɗa, hikimarsa ta biyu shine ya duba aƙidar sufayan. Ya nutsa masu suka da hauka'i sanda yake wannan magana, bari ku ji magana.
Aljanna ba. Yace wa amma fadlu salatil fatihi lima ughliqa, ya ce amma falala ta salatil fati lima ughliqa, ya ce inna man zakaraha marratan, duk wanda ya karanta salatul fati kafa ɗaya, walam yadkhulil janna, bai shiga aljanna ba, to fal yaqbad sahibaha inda Allah. Mai salatul fati ya ce ya yadda a shi kwala ta ya gaban Allah in dai an karanta ta so ɗaya ba je aljanna ba.
To wannan lokacin da masu suka yi ne wa 'yan ɗariƙa raddi kenan, kafin ya canja salo, kafin ya canza salo. To amma me yasa cikin sababan canza salon nasa na biyu shine ya duba aƙidin ne, da hauka ya fara yi. A lissafinsa hauka ya fara yi da, domin me? Wato zuwa iya duba aƙidin, zuwa ya iya duba aƙidin nasu, da ya kalli aƙidin nasu tsaf sai ga a to wannan aƙidar ma ta Tijjaniya inda haka take, irin ta ce wacce makaridin can yake faɗin cewa hadisan nan ma duka zato ne, kuma ko sun inganta ba dole a aiki da su ba. Da ya nutsi ya ga wannan magana ta makari, ya ƙara duba littafan Tijjaniya, ya ga gaba ɗaya rigima ne da hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam, sai ya ce to waɗannan ma bai kamata a yi faɗa da su ba, ƴan uwanmu ne, namu ne. Ma'ana yanzu abin da ya sa masu suka ya ce ya daina faɗa da su bayan ƙoƙarin rage adadin makiya da suke faɗa da shi, na biyu shine ya duba aƙidun Tijjaniya da Ƙadiriya, ya gano cewa wannan arnancin da yake kai su ma littattafansu sun kunshe shi, su ma manyan malamansu a kai suke. Wanda kawai kaga yana ihu yana cewa da wani sakarai, wanda kaga yana cewa bai yadda da wannan aƙida ta masussuka ba, to zaka samu jahilin ɗariƙa ne, mabiyi ne, karan kaɗa miya ne, ɗan abiyari ma sha kiɗa ne a ɗariƙar Tijjaniya. To wannan ɗan abiyari ma sha kiɗa a Tijjaniya tabbas za ka same shi shi har yanzu yana ganin manzancin manzan Allah gaskiya ne, kuma biyayya ga maganganunsa, koyi da ayyukansa, hannuwa da haninsa, umartuwa da umarninsa, har yanzu yana ganin dole ne. To wanda yake ganin wannan kuma ai ba ɗan Tijjaniya ba ne ba, Ahlus sunna ne ai, Ahlus sunna ne. Duk wanda yake ganin wajibi ne a gasgata ma'aiki alaihi salatu wassalam cikin duk abin da ya zo da shi na labarai, sawa'un hankalin mu ya kai ko bai kai ba. Domin na ji masu suka yana faɗin wata magana, na ji masu suka yana faɗin wata magana, wai ana cewa law kana addinu bir ra'ayi menene addini ba hankali ba ne. Wai ya za a dinga cewa addini ba hankali ba ne ba? Menene ma'anar addini ba hankali ba ne ba? Hankalin mutane al'umma yana bambanta. Hankalin mutane yana bambanta. Zaidu yakan fi Amru hankali, Amru yakan fi Zaidu hankali. To idan aka ce an ɗora addinin a hankalinsu, to za ka ga abin da wannan ya kalle shi daidai, wancan shi kuma ba daidai yake kallonsa ba, ganinsa yake kuskure ne. To idan aka ce addinin ya dogara da hankali, ya dogara akan hankali, to wani hankalin, hankalin wa? To a nan sai kaga an sha bamban. Shi yasa sai shari'a ta zama shari'a ita ce biyayya ce. Allah ta'ala bai ce mu ba hankalinmu ba, ce thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Allah ce sannan mun yi wahayi gare ka an ittabi' millata Ibrahim, ka bi tafarkin Annabi Ibrahim. Ma'ana biyayya ake yi, biyayya ake yi. Haka Allah ta'ala ke cewa ka bi abin da muka yi wahayi zuwa gare ka. Wannan duk ya nuna cewa addinin musulunci biyayya ake yi ga wahayi, ba zuwa muke mu ce kaza dace da hankali ba. To a matsayin masussuka na mahaukaci na wawan kauye, a matsayin masussuka na wawan kauye sai yake ganin wai wannan magana ta ce a watsar da hankali, wai za a ce da addinin mahaukata ne. To kaga abin da yake faruwa masussuka babba guda ɗaya ne. Addinin musulunci da kake ganin sa masussuka addini ne na masu imani da miƙa wuya. Addinin musulunci gaba ɗaya miƙa wuya ne. In an ce miƙa wuya shine alistislamu lillah, miƙa wuya. Bala man aslama wajhahu ila Allah, Addinin mai wane ne yake kan shari'a? Da wancan suka ce menene la yadkhulu jannata illa man kana hudan aw nasara. Sai Allah ce tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sai.